Irin kayayyakin da tawagar haɗin gwiwa ta hukumar kwastam shiya ta huɗu a arewa maso yammacin Najeriya da ke Katsina kenan ta ce ta yi nasarar kamawa a watan Janairun 2021 a shiyar.
Akwai matsaloli. Mutane suna tunanin an buɗe boda, an takura cikin shekara ɗaya, bari a shigo da komai. To ba haka abin yake ba.
A taron manema labarai a Katsina, shugaban rundunar ta musamman Aliyu A. Muhammad ya ce tawagar ta kuma yi nasarar kama dunkulen tabar wiwi mai nauyin kilo 990 duk a cikin wata ɗaya.
To in dai macin 100 ya fito, ya danganta daga yawan mu. Idan muka wanda kamar 30 sun zo mun kama 20, ai kaga mun yi ƙoƙari ko? Sauran 10 kuma za su zauna su jira wai sai mun dawo mu ɗauke su ba. Amma dai muna iyaka ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun kama su. Kuma ka san yanzu wannan yanayin da ake ciki yanayi ne na rani ba na damina ba. Ko ina hanya ce, ko ina ka tsaga, in ka bi wannan kafin ka fito wani ya bi nan, kafin ka fito wannan ya bi nan. To muna da iyaka ƙoƙarin mu.
Ya ce kwastam ɗin sun kuma yi nasarar kaman litar man fetur 864 da dilolin gwanjo 78 masu nauyin kilo 200 kowane a cikin wannan kankanin lokaci.
Sai ka ga cewa sun haɗa matan aure, ƙananan yara, mutanen gari zo suna jifan mu. To sai mu haƙura saboda ba mu son abin da zai kawo tashin hankali. Mun sai mu je mu laɓe wani wuri, mun san dai kanan za su fito, in su fito za mu kama su. Amma wannan karo wannan maganar ta watse. Mun fito za mu yi aiki tsakani da Allah kuma da doka ta ce. We arrested it, but when we check the document we
Aliyu Muhammad ya ce a cikin kame 56 da suka samu nasarar yi ne suka kama yawan waɗannan kayan.
Akwai kayan da aka halarta cewa ka zo ka biya haraji ka ɗauka, amma saboda wani yana jin bari dai ya biyan da ba.
Ya ce jimillar dutin kayan ya kama sama da naira miliyan 152.